Wani uban dahi Ali Nuhu, uban da Ali Nuhu, uban sha sun kuya mu uwate. Ali Nuhu, ubanka ni nace ubanka, uban sha galla za mu uwate bura shege dan asara mai huska kawai ga.
Ali, Sarki Ali yana da daraja a Kannywood. Sarki Ali yana da daraja a Najeriya. Sarki Ali yana da daraja a Niger. Sarki Ali yana da daraja a Afirka. Amma yau ka duba ka ga abin da Aminu J Town ya ja mai. Tun da nake a duniya, wallahi tun da na yi wayo, ban taba ganin wanda ya kafa hoton Sarki Ali ya zage shi ba, ya ci mutuncin shi, wallahi ban gan shi ba. Amma yau ka duba ka ga irin zagin da ake ma Sarki Ali Nuhu. Kuma billahi lazi ba wanda ya ja mai wannan zage-zagen bayan Aminu J Town. Aminu J Town, wani abu ya haɗo ka tsakaninka da kai da wani a Nijar, sai ka yi jam'i ka dinga zagin kowa da kowa. Dole su ne za su kafa kyamara su ma su faɗi son ra'ayinsu, abin da suka ga dama shi za su faɗa. Amma kowa ya san 'yan Nijar suna daraja celebrity na Najeriya. Suna son celebrity na Najeriya, mu mun san da haka, kuma kun san da haka, ku kanku celebrity din kun sani. To duk abin da ya kawo wannan fitinar ba kowa janyo shi ba in bila Aminu J Town. Sannan abin da kake, Aminu, bari mu ga ma gaskiya, dan ni kai blocking ina tun sama da shekara, dan Allah kuma shi yarin tun sama da shekara ɗaya. Wallahi Aminu J Town ni da man yayi blocking ina saboda baya sa a ga mai gaskiya. Baya so shi kwata kwata a ga mai gaskiya. Amma magana ta domin Allah, wannan abin da kake, ka sani ba daraja bane kake da neman ma Sarki Ali, zuban mai da daraja kake yi. Ba mutunci bane kake neman mai, zuban mai da mutunci kake yi. Saboda kana ƙara sa mutane, kana sa mutane suna jin ka ce, misali ka ce idan ya je Nijar aka jefe shi sai an ga abin da za a yi, sai an yi gawaye. Mutane sun fito suna cewa za a jefe shi, suna zagin shi ma ta uwa ta uba. Sarki Ali bai fito ya magana ba, bai fito ya ce Nijar kaza ba. Amma Aminu J Town, ka shige gaba, an hura wutan nan, an hura wutan nan, mutum na baccin shi a gida, ka ja mai masifa, zage-zagen shi kawai ake, ana zage shi. Wanda Sarki Ali duk rigimar da za a arewa zai wahala ka ji an ce Ali Nuhu kaza. Ba shiga sabga kowa, baya ta kowa, shi sabgogin gaban shi yake yi. A media ma zai wahala ka ga fito ya wata magana. Aminu J Town, ka gyara rayuwa. Yan Nijar ku kuma muna masu baku haƙuri. A madadin mutanen Najeriya muna masu baku haƙuri. Wannan zagi da Bube yayi, wallahi Aminu J Town kai ka tunzura shi. Bube bai taba kafa wani ɗan fim ya zaga ba. Hadaran tsoho ya zagi Hadiza Gabon lokacin da aka yi abin nan tsakaninta da Adam Zango. Mutanen nan suna son mu, amma dole dole kuna son sai kun sa tsanan mu, sai kun sa tsanan mu a cikin zuciyarsu. Mutanen nan suna son mu, mun san da haka wallahi. Haba.
‘Yan uwa, salamu alaikum, barkanmu da dare, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Haba Nijeriya, haba matasan Nijeriyan, haba 'yan gwagwarmayar Nijeriyan. Tsakani da Allah, akan wannan ɗan ƙaramin abu cewa wai Ali Nuhu zai shigo Nijar, abu duk ya bi ya rikita social media, abu kamar wani gagarumin abu. Jama'a, mu zama inda duniya ta dosa mana. Wannan bai kai wani abu da za a zo ana cece kuce ba. Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ku saurara ku ji. Zan sa muku bidiyo na Musa Yaro inda yake bayani akan cewa Nijar ta fiye mar Ali Nuhu, kuma gaskiya ya faɗa. Ku fahimci wani abu, matasa, ɓangaren artist, magana ta domin Allah, a zamanance Musa Yaro ya fito da wasu abubuwa a Nijar wanda ya kawo ci gaba fiye da tunani a ɓangaren abin da ya shafi rawa da waƙa. Ko wannan, in dai har kuna tunanin yanzu duniya yadda take tafiya komai a ci gaba ne, ko shi kaɗai wannan ci gaba ne. Na farko kenan. Na biyu, ku gane wani abu. Lokacin da aka ce an yi juyin mulki, ba wai Ali Nuhu ba, ba wai wani wajen ƙasa ba, har 'yan ƙasa akwai wanda abun bai musu daɗi har cikin zuciya ba. Har ni karan kaina, lokacin da aka ce an yi juyin mulki a Nijar, wallahi ranan bacci wannan bai zo min ba. Sai dai ɓarawo. Saboda me? Kowa bai fahimci Baba Tchiani alkhairinsa ba, kowa bai fahimci alkhairin juyin mulki ba, sai bayan an yi shi da wasu maganganu suke fitarwa, da wasu aƙide-aƙide suke fitarwa a cikin maganganun Baba Abdulrahman Tchiani da kuma aiki a aikace, tukuna ya nuna wa duniya cewa fa wannan juyin mulkin an yi shi ne don son ƙasa. Tukuna hankalin wasu ya fara kwanciya, wasu ma suka goya baya. To ƙaddara Ali Nuhu zuciyarsa irin tawa ce. Lokacin da abin ya faru ya ji ba daɗi, ya ji abin bai yi masa ba, ya faɗi wasu maganganu makamancin haka. To daga baya kuma ya ga eh, gyaran za a yi, saboda mafi akasari mutane duk sai da suka gaba suka gane cewa fa wannan Baba Abdulrahman Tchiani alkhairi ne zuwansa. Sai kuma duk wanda ba su goye bayan ba, har 'yan jam'iyyar Tarayyar suka dawo suna ba da goyon baya cewa e, tun da ci gaba ne kuma an fara gani a ƙasa, an bi. Jama'a, ku yi wa Ali Nuhu uzuri mana. Kuma ƙaddara ma yanzu shi Musa Yaro artist ne na Nijar, ya gayyato wani, kusan wani abu fa kamar Ali Nuhu a ɓangaren entertainment. Wallahi azim ba Musa Yaro ba ƙaramin mutunci yake da shi a idan Ali Nuhu ba, har da har zai iya zuwa ya kira yake inviting ɗinsa kuma ya basa lokacinsa ya zo. Duk da ƙaddara kuɗi zai samu, a je wannan a gefe. Ko kuɗi za a baka, na ji wani voice na Musa Yaro yana cewa Ali Nuhu yana tambayar Ali Nuhu ma nawa zai bashi, yana cewa in ya ƙara yi mar maganan kuɗi sai ya yi blocking ɗinsa. Ku gane cewa kenan shi ma Ali Nuhun ya gane cewa mutuntaka ce tsakaninsa da Ali Nuhu da Musa Yaro za ta sa ya tafi Nijar ɗin. Bardo akwai wata alaƙa da Nijar da Najeriya mai ƙarfi ba tun yau ba. Don wancan maganganun da Ali Nuhu ya yi, ƙaddara ma ya faɗa ɗin, sai ku yi mar uzuri, tun da ko a cikin ƙasa akwai wanda a juyin mulki bai musu ba daga farko, abin ya tada musu hankali, kuma daga ƙarshe suka zo suka karɓi abin. Ina fatar kun fahimta. Wallahi mu san inda kanmu yake mana ciwo, mu san me ya kamata mu fito mu yi ta hayya hayya a kai. Haƙiƙa son ƙasa wajib ne, abu ne mai kyau, kuma muna yin ku muna jin daɗi duk wanda zai nuna kishin ƙasarsa da son ƙasarsa, amma mu riƙa yin abin da ya kamata. Yau ina aka kai hari, yau menene baraka, me muke so matasa a samu aiki, a'a Nijar me muke so abin da zai bunƙasa wani abu na ci gaba, shine ya kamata a yi ta magana, ba wannan abu da bai taka kara ya karya ba. In ban niyya ba, in baka yi niyya ba, wani sai Ali Nuhun ma ya zo ya fita daga ƙasar, bai ma san ya shigo ba, saboda abin da yake gabansa yake ba shi ba ne a gabansa, ba wai wani waƙa ba ko nanaye ne a gabansa, kowa da abin da ya dame sa. Wannan shine a taƙaice. Ku dai saurari hirar tasu.
Na sha cika place 8000 plus so biyar a Niger. Na yi guichet fermé ya kai so biyar. Ali Nuhu ba na gayyace shi ba ne ya zo ya yi wasa. Pour votre confirmation, ba wasa bace zai zo shi. Ali Nuhu bai nan ga zakwa shi rawa saboda ya yi ƙarfin rawa yanzu. Ali Nuhu zai zo ne en tant que ni ina so in ƙara wani haɗin kai na Nijar da Najeriya. Ko wajen wasan da yadda muke shirye-shiryen wasan mu, sannan kuma ya ga yadda ƙasar take. A nawa tunanin ban gayyaci Ali Nuhu ya yi wasa ba, kuma sai da ya tabbatar ya ce Musa ba wasa zan zo yi ba. Kuma na yi shekara ina baya gare shi, ya kamata a ce ka shigo Niger.
Wannan shaida ne, ka gaya mai shi gaba gaban kuma shi ma ya sha gaya.
Ka zo Dama saboda taye tayen shi, saboda makamin da aka bashi yanzu baya da dama, amma in Allah ya yarda duk lokacin da dama ta samu zai zo. Shekaran jiya kafin in yi affiche kin ya kira ni ya ce min to daga 18 ga wata na Avril zuwa 30 yana da dama, zai sauke min nauyin alƙawalin da ya ɗauka. Na ce to na gode. Kuma tsananin daɗin ya min yawa. Akwai artist su Barakina, su Bambino, duk suna cikin wasa, duka sun yi min confirmé. Su Barakina, su Addam Sero, su Ramzi Baba Wanka, yan dandali da rap da orchestra, duk sun yi min confirmé. Daɗin da ya sa na ji da ya ce min zai zo yau, ni a ce yaushe na fara harkar dandalin ga, c'est mon rêve d'être avec Ali Nuhu tun ina yaro. A ce saboda ni na ce mai nawa zan bashi, ya ce idan na sake mai magana kuɗi zai blocking ɗina. Na ce to daɗin da na ji sai na yi maza maza na tana affiche na saki saboda masoyana. In ma akwai error, saboda yau inda na sa akwai inda na sa artist Nigerian da dama ce ku cin gaba zai yawa ba. To wallahi ni yanzu a matsayin yaron ku, in na yi kuskure ina roƙon ku yafe ni, amma kuma c'est pas trop tard. Idan yau su Mara da su Habibu da su ambassadeur suka samo hujja cewa Ali Nuhu ya yi ma Niger bakan magana, Niger ta yi min Ali Nuhu, Niger ta yi min Ali Nuhu, je le dis et je le répète, na sa Niger ta yi min Ali Nuhu.
Merci.
Yau idan akwai wanda zai ci mutuncin Niger, ni in juya baya in kai in kalli mutuncin nan da ya ce na Niger, in zo in bibiye shi, to Allah ma ba zai bar ni ba, saboda Niger ta min riga, ta min wando, ta bani muhalli, ta bani gida, ta bani abin da nake nan ga kula da uwayena. In nake yi wa Niger kaskanci, Allah ma ba zai bar ni ba. To Ali Nuhu, Niger ta yi min shi, je le dis en haute voix. Idan akwai kuskuren da Ali Nuhu ya yi akan Niger, wallahi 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 zan cire Ali Nuhu daga wasa. Ubana ne, mai gidana ne, kuma sai dai shi haƙuri. In alaƙa ta da shi daga nan ne za ta tsaya akan Niger, sai dai ta tsaya. Kafin in sa Ali Nuhu, kafin ya ɗauke ni matsayin yaron shi, Ɗan Nijar ne, a matsayin ɗan Nijar ya sani, kuma na rantse da Allah, kullum idan muka haɗu da sai ya yaba.
Wallahi in dai Ali Nuhu ya je Nijar aka zage shi ko aka jefe shi ko dai aka mai wani abu a Nijar, wallahi ba wanda ya ja wannan matsalar sai Aminu J Town. Ba wanda ya ja wannan matsalar wallahi sai Aminu J Town. Da kaga ana wata rigingimu, an haɗo wata fitintunu a social media na, wallahi Aminu J Town shine sila. Shine wallahi sila. An gama da matsala abin da ya shafi shinkafa, yanzu ya dawo. Wani irin zagi da kake ma mutanen Nijar, ba dole su ma su fito su dinga rama ba? Su ba ai suna da zuciya, ai dole su fito su dinga ramawa. Ba ma tare da kai a wannan ɓangaren, Aminu J Town, ba ma tare da kai kawai, ba ma tare. Sarki Ali Nuhu bai fito ya yi magana ba, amma ka zo ka ari bakin shi ka ce mai albasa, kana maganganu wai kaga uban da ya zo zai to ko jifan shi aka yi a Nijar ɗin, menene za a yi? Wallahi ba abin da kai ba da kai za a je ba. Akwai abin da kai isa kai ne halan a can. Ana zaune lafiya, duk yadda ake a janyo wata rigima, a dinga fitina, ana zagin iyayenka, Aminu J Town, kai kana son wannan abun? Burin ka dai ya za a dinga zagin ka kowane lokaci kai? Jama'ar Nijar, muna so mu ga muku fa, daga cikin mu kanmu yan social media ɗin, 'yan TikTok ɗin Najeriya, akwai mahaukata da yawa daga cikin mu, akwai mahaukata da yawa daga cikin mu. In za ku yi zage-zagen ku, ku zagi Aminu J Town. Don girman Allah ku daina jam'i, saboda mu naku ne, muna tare da ku, kun sani. Yawwa, in za ku yi zagin ku, to ku zagi bawan Allah nan, saboda Aminu J Town shine wanda baya son ya ga an zauna lafiya. Fitinan nan mutum ne wallahi. Haba da Allah.